Wawul ataf ita ce wawin da ake sawa ba mai karɓar ta kuma sai sayyidina Rasulullah kadai. Hada Allah da annabi, Allahu wa sai manzon Allah.
Ku ci gaba da yi mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
الكريم الأكرم، بل هو المكرم من أكرمه الله بكل الكرامة، جليل جميل نظير تقي شريف من شرف الشرف، الشرف بعينه يتشرف به ولا يتشرف بأي شيء، بل الأشياء يتشرف به. محمد رسول الله يؤثر ولا يؤثر عليه، صلوات الله عليه وسلامه حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa mahalarta wannan majalisi mai albarka, ya ishe ni farin ciki musharakan da na yi tare da ku. A ce na kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka samu halartar wannan majalisi, wannan kaɗai ya ishe ni abin alfahari. Irin abin da gurin ya tara wanda baki ba zai iya faɗi ba. Akwai shaksiya wadda idan ita kaɗai tana guri, to Allah yana saukar da irin sirrin da da za a buɗe shi da kowa bai da gurin zama sai irin wannan gurin. To koyan shi shi ya fi alkhairi ga idan jama'a. Wannan ta'arifi da Malam Hafiz ya jaddada na wannan baiwar Allah ya kyauta. Sai da ko in ce Sidiya Fatima, ina ta jin labarinta, ban san ta ba. An gagayyace ni taronta da yawa, an gaya mun, an gaya mun, an gaya mun, yana zuwa lokacin bana gari. Yau gashi mun haɗu a wannan majalisi tare da sanin wani abu daga ɓangaren irin hidimar da take wa Sayyidina Rasulullah. Allah ya saka miki da alkhairi da duka waɗanda suka halarci wannan guri. Haɗuwa saboda Sayyidina Rasulullah shine mafi alkhairin haɗuwa wanda bai da misali. Wallahi ko tunani ya tuna ko bai iya tunawa ba, Allah bai kage wata halitta irin Sayyidina Rasulullah ba. Gundari abinda Allah ya ba mu aka kasa gane menene shine Sayyidina Rasulullah. Lokacin da mai fahimta yake jin ya fahimta, lokacin da bai fahimta ba. Lokacin da kake tunanin ka gane, lokacin ne baka gane ba. Shi yasa sai Allah ya ƙara kallon bayi sai ce wa'alamu anna fikum rasul. Subhanallah. Ku sani a cikin ku fa akwai wani jakada na Allah. Can Allah ya ƙara kallon bayi ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasulan. Malam bai ce iz ba'atha fihim rasul ba, sai ya sa shi munakkar. Iz ba'atha fihim rasulan, sai ya sa shi nakira. Saboda me? La yu'raf, ba zai san ba. Al-mu'arraf la yunkar. To shi annabi sananne ne kuma me tana kara ko ma'rufun da kullu aqil. Gashi kamar an sani amma ba a sani ba. Ya kake ji kawai in ka tuna kai al'ummar manzon Allah ne? Agla har cikin manzanni mafi tsada abinda Allah ya halitta a duniya na kusa da Allah, kana cewa Allah wajibin ka ce manzon Allah. Abu ɗaya kawai in ka tuna da sayyidina Rasulullahi sai ka samu nutsuwa cikakkiya. Shine ka tuna duk wani wanda ya samu wani girma ko mukami ko matsayi sunan shi musulmi. Haka ne, sunan shi musulmi. Ya aka yi ya zama musulunci, ya zama musulmi? Sai da me? Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sannan ya zama musulmi. Ashe tunda sai da shi aka shiga, ya za a yi a sha gaban shi?
Zai yiwu? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Duk wani abu manzon Allah ne ya bamu. Shi yasa in ka zauna kai nazari, sai ka ga babu wani abun so sai annabi. In aka ce san annabi, shi annabi kusam ne, kusam jami' matattara. In aka ce san annabi, ya nannaɗe san duk wani abu da yake da alaka da manzon Allah. Ɗazu malam yake magana, sai na kalli malam Hafiz nake magana, yake cewa za a yi magana akan halarar manzon Allah da halarar Sayyida Fatima. Wannan daɗin da ka sa ka bata aiki. Irin wannan wani ya faɗa gaban manzon Allah, annabi ya ce: "Bi'sal khatibu anta, bi'sal khatibul qawm anta." Tir da me yi wa mutane huɗu ba ta shiga wannan gurin. Saboda me? Ya ce: "Man yuti Allah wa rasulahu faqad rashada." Wanda ya bi Allah da annabi ya shirya. Wa man ya'sihima, wannan ya'sihima din da yasa ya raba Allah da annabi ne. Wasu ke tunanin annabi ya hana shi ne saboda ya haɗa Allah da annabi. A arabawa ne. Wawul ataf ita ce wawin da ake sawa, ba mai karɓar ta kuma sai daga Rasulullah kadai. Hada Allah da annabi, Allahu wa sai manzon Allah. Atafi baya bambance manil muqaddam wa manil mu'akkar. Shi atafi yana magana ne akan kawai tare aka zo. Ka so Allah da annabi ba yana nufin ka so Allah in ka gama san Allah ka so annabi ba, a'a, ana nufin san Allah ba zai yi wa sai da san annabi. San annabi ba zai yi wa sai da san Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Abun annabi ake samun san Allah. Eh, me yasa? Saboda na'am, akwai wani? Akwai wani wanda ya san Allah bayan annabi? Akwai? Akwai? Babu. Shi ne arifi ko? Shi ne arifi wanda ya san Allah ya Allah yake, wanda ya san nufin Allah ya nufin Allah yake, ya Allah yake so ai mai. Wanda ya san haka annabi ne. Wa yayi wa Allah irin yadda Allah yake so? Annabi ne. Wa ya faɗa irin yadda Allah yake so a faɗa? Annabi ne. Wa ya ji irin yadda Allah yake so a ji? Annabi ne. Wa ya nuna abin da Allah yake so a nuna? Annabi ne. Kowa rakiya yake. In ka biyo manzon Allah sai ka hau tudun kawai, sai a yi ta ganin ka haka. Yau ga Sayyida Fatima, tafiya ta tafi alaci. Me yasa? Saboda iyarul ali shi ne sayyidina Rasulullah, ƙarshen ma'auni. Duk wanda za ka auna da annabi kake auna shi. Kana auna wani bi mufradi a shi kadai, to ba inda zai je, kowaye shi, kowaye shi. Ƙarshen muƙami sai ka alaƙanta shi da manzon Allah, to sai ya wuce inda kai kuma baka sani ba, sai ka faɗi iya inda ka faɗa. Ko ba ka ba ne? Ai ƙarshen muƙami ya wuce bintu Rasulillahi, yar annabi fa a karan Allah, yar annabi, subhanallah.
Ya abin haka ne? A'a.
Malam ya ƙarasa bayani. Yar annabi magana ta ƙare, ka gane ai. To duk wanda zaka kawo shi kuma bin waye, bintu waye, to ba maganar haɗi. Ka ce takobi ya fi sanda kaifi, zagin ma takobin kai ina da haɗi, me ya haɗa, me ya kawo wannan misali? To da haka ba su da magwaji. To annabi sallallahu alaihi wasallama shine halifan Allah. Ka kalli kawai malam, aje komai, ka manta da komai kawai, ka manta wai daga Allah sai annabi, ka manta daga bin Allah sai na annabi, ka manta shine mafificin manzanni, ka manta shine mai buɗe aljanna. Duk wasu muqamat, darajat, manazil, maratib, duk ajiye a gefe, kawai ka kalli zatiyar annabi. Gashi nan a tsaye, duk tsayin ka in ka jera da shi sai ka dawo ƙasa. Ga wata fuska a kewaye, ga wani kewayayyen baki, ga siraran labba, na ƙasan ya ɗan yi ja, na saman ashkala ashkala, na ƙasan ya ɗan yi tudu kaɗan, na saman sai ɗan shanye kaɗan. Ga wasu jerarrun haƙoran na ƙasa, ga 'yan mararraban haƙoran na sama, ga wata 'yan wushirya na buɗa, ga wani jan nama ta tsakiyar wushiryar baba Rasulullahi, ga dimple idan ya murmushi, ga wani haɗaɗɗen kwantaccen saje akan haɗaɗɗen wannan kumatin na Alhaji Annabi Muhammadu, ga cikakkiyar gemanya akan doguwar haɓar mai albarka. Gemun ba kawai zubowa ba, a gado gado akan kirjinsa. Ga wani irin haɗaɗɗen goshi, ga 'yar tattara akan goshin, ga wani haske na cycle a jiki, ga wani guru-guru akan wuya. Daga nesa ka ce wani bol ne yake kewayawa a wuyan sayyidina Rasulullah. Ga wani irin ido, kasan idan an dan zizara wani dan ja, ga eyelashes, gashin idan annabi ɗaya bai haɗe da ɗaya ba, sun ɗan tuntsira. Ga wata haɗaɗɗiyar gira a hadabul ashfari, kamar ta haɗe bata haɗe ba, wata siririyar fata ta ɗan raba daga nan da ta taho sai ta ɗan lankwaso daga nan kuma sai suka yi clashing. In annabi wani abu yayi Sa shi fushi, sai kaga wata jijiya siririya ta ɗan raba wannan mushiryar. In yana tafiya duka yake tafiya, ga wani haɗaɗɗen 'yan yatsu, ga ɗan rarrafan gashi akan 'yan yatsun, ga wani kai, subhanallah. Ka kalle shi kawai, ka nemo kamar shi waye. Shi sa Shehu ya ce ko walastu ara mustahsanan ghayr wajhi, ya ce falaysa jamal, babu ma wani jamal ghayr wajhi al-mudassir, in ba fuskar manzon Allah ba. To wannan fa shine sayyidina Rasulullah. Da Allah mu ƙara gode wa Allah. Lokaci Annabi akwai daɗi. Ambatan Annabi daɗi ko sauraron Annabi daɗi. In ana faɗa ka ji daɗi, in kana faɗa kai ma ka ji daɗi. Sannan mu yarda Annabi shine jagoran. Idan na ce mu yarda Annabi shine jagoran mu, ba ina nufin mu yarda a bakin aikin mu ya dinga ƙoƙarin kwatanta aikin sayyidina Rasulullah. La yu'min ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Ba wanda zai zama mumini sai san zuciyarsa ya zama mishi abin da ni ne na zo da shi. Ni ƙoƙari wajen koyi da sayyidina Rasulullahi. Mahalarta wannan majalisi, Allah ya saka muku da alkhairi. Salati da aka yi, miliyan nawa aka yi? Sai da miliyan 70. Subhanallah. Allah ya saka muku da alkhairi. Amma ba wani abu kuka yi ba. Eh, ba wani abu kuka yi ba. Ba ya kalle ni, ina nufin ta ku ƙara himma, amma aiki kuka yi ba ɗan ƙarami ba. Eh, lokacin da aka kalla adadin ka ji kayi wani abu, to aikin mutum ɗaya na baje wannan adadin da kai da kanshi duka. Kuma shi salati ya bambanta da kowace ibada. Yanzu ba miliyan nawa kace ba? To in wani ya karkace ce Allah kai salati adadin wanda kuka yi, kai ba ma wani ya ce ba, ni na ce Allah kai salatin Annabi adadin wannan salatin da aka yi sau adadin ilimin ka ya Ubangiji. Eh?
Abin da kace a ninka da ilimin Allah. Duka da al'arshi gaba ɗaya.
Aka ce ilimin Allah, magana ta kare. Yana shi ya ce ko salli wa salli man ila alaihi afdalu salam ma kama kaunu. Subhanallah.
Ibrahim an yi aiki.
Allah ya saka muku da alkhairi.